Farubu dinarin aqallul mustaqi wa laysa lil aksari haddun martuqi. Rubu'in dinari shine mafi ƙarancin sadaki, amma mafi yawancinsa bai da wani adadi da aka ƙayyade. Shin menene ingancin wannan magana? Wannan maganan aya ne ko hadisi ne ko zance ne kawai na malamai? Rubu'in dinari dai a yanzu a zamanin da muke ciki, a wannan hali da muke ciki, a naira kimanin naira 100,000 ne da hayaniya. Shin dole ne a aure kafin a biya sadaki sai an samu kuɗin da ya kai wannan adadi, ko ko ba dole ba ne? Mu saurari Sheikh Farfesa Ibrahim Makari yana ɗauke mana da amsoshin wannan tambayoyi.
To, ina so mu gane wani abu. Duk da yake dai ba ina umarni da fita daga mazhaba ba ne. Amma mas'alan cewa sadaki, kuma mun yi wannan karatu lokacin da muke karatun alhwalu shakhsiyya, mun tsaya mun yi magana mai tsawo, saboda haka dan Allah kada mutum ya mun hukunci idan bai saurari matsayina akan wannan mas'alan a lokacin da muke karatun al'ahwalu shakhsiyya ba. Ma'ana matsayina shine matsayin mazhaban malikiya. To kana ɗauka magana da zan faɗi ya saba yanzu kamar fita ne daga mazhaba. A cewa aƙallu sadaq rubu dinar fatawan mazhaba ne, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarancin sadaki rubu dinar ba. Ijtihadi ne na malamai. Ina fatan mun fahimta. Za mu zo kan wannan. Ba yana nufin cewa abin raina ba ne, shi yasa na faɗa. Idan kar kai mun hukunci sai ka ji me matsayina akan wannan. Good. Domin daga cikin hujjan da malaman malikiya suka faɗa ga masu cewa a'a duk abin da mutum yake da shi komin kankantansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ma wani akan abin da yake da shi na Qur'ani, wani ya ce walau hataman min hadidin, ko da zoben ƙarfe ka kawo da sauransu. Yace to ai dole har su malaman da suka tafi akan haka sun yadda inda zaka je ka kawo burbushan gyaɗa, bawon gyaɗa misali, ka ce ga sadaki, ba za a karɓa ba. Ko ba haka ba? Har su a wajensu, duk da bawon gyaɗa ma kaya ne, abu ne kuma wanda zai iya samun value in yayi yawa. Amma da za a zo a ce za a aure, sai mutum ya je ya ɗibo bawon gyaɗa ce komin kankantan abu ya kawo, ai kaga ba za a karɓa ba ko? Saboda haka ashe akwai mafi karanci. Wancan kuma khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai iya bayarwa a yanda ya so sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga inda ma kafara tana kan mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya ci shi da iyalinsa ko? Haka rubu dinar shine mafi ƙarancin sadaki. To amma akwai ka'ida, kuma ni ban ganin rubu dinar, ban ganin wanda zai aure yanzu, amma ban sani ba, ni yanzu ba ma'auni ba ne har ga Allah. Ana a gane cewa ba zan iya gane wai wannan kuɗin ya yi yawan da ba za a iya aure ko ba shi. Ni a gani na bai kamata a yi maganan aure ba 100,000 ba. A gani na bai kamata a yi maganan aure ba a da 100,000 ba. To amma kar ka manta akwai kuma mutanen ƙauye wanda suke su kuma kila ba su da cash, amma ko ba su da cash masara ɗaya ko biyu za su, kuma wanda bai da masara ɗaya ko biyu a wannan yanayin anya baya cikin waɗanda fa man lam yastati fa alaihi bisawmi. Dan haka wato mas'alar ita ce cewa rubu dinar ba nasi ba ne, ijtihadi ne na malamai a mazhaban malikiya, wannan babu saɓani. To amma ƙaddara ba za a yi aure ba sai da 100,000, yanzu ka ba da 100,000, yanzu mutum zai tattago aure bai ba da 100,000 ba? Ko a bid'o'in da ake yi, komin ƙanƙantan dai irin bid'an, komin ƙanƙantansa na a dafa abinci wanda ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ɗaurawa mutumin ba misali, komin ƙanƙantan, wato to kar in kira bid'a tunda dafa abinci karramawa ne, walima ne na aure, kada a kasa fahimta na. Wato muƙaddara dai bid'o'i da ke tattare da aure, kamar misali lefe kaza, irin waɗannan abubuwan, komin ƙanƙantan su za su ci 100,000 ko? To a ba da 100,000 maimakon su mana, ko a yi masu kuɗi a kimanta su su zama sadaki, tunda ba sharaɗi ne su sai an ba da su ba. Idan har za mu yi wannan, kaga ba maganan ma tattaunawa akan wannan matsalar.
To sai dai kuma a gefe ɗaya rubu dinar ɗin nan, ko malaman Malikiya a lokacin suka ce rubu dinar ko dirhami 3 ko dirhami 5 ƙaulan ko dirhami 3. To kaga dirhami 3 a nan wajen shi kuma, saboda dirhami shi kuma ya faɗi ƙwarai. Ban san nawa ne dirhami ba, amma na tabbatar da dirhami 3 bai fi 20,000 ko 30 ɗin ba. Ina fatan mun fahimta. Dirhami 3 yanzu ban sani ba, amma na tabbatar ba zai fi 20,000 30 ɗin ba kila. Saboda kaga bai ko kusa da rubu dinar ɗin ba shi kuma. Yaya dirhami 3 nawa ne aka makalla? Ko baka sani ba? Ko na ɗauka ka sani daga yadda. Oh, dirhami 3 ko? To ka gani? Saboda haka shi dama ko malaman malikiyan ba wai sun ce dole dole rubu dinar ba ne. Rubu dinar ko dirhami kaza. To da dirhami ya zama ya karye, ya lalace, an daina amfani da shi a matsayin ma'auni a duniya, a duk an koma amfani da dinari. Wannan matsala ce daƙiƙa, ita ma matsala ce daƙiƙa, amma ba na son shiganta, wanda dalilin ta wasu malama suka tafi akan shi ma ba riba a cikin kuɗin da ba dinarin ba. Kuma ba wai jahilai ba ne, malamai ne, ba jahilai ba ne wallahi. Amma ni ban fahimci fahimtansu ba, ban yadda da fahimtansu ba. Me nake cewa? To saboda haka sai malamai suka daina amfani da dirhami a matsayin ma'auni, sai kuma amfani da dinari kadai, wanda yanzu ma da dala ake amfani lil'asafi shadid duniya, ƙasashen duniya. Amma ainihi dinari sai ya zama shi kadai ne ma'auni, aka daina amfani da dirhami. Amma idan aka shiga yanayi mai wahala, za a iya kakkaɓo wancan karatun, shikenan sai a zo amfani da dirhamin, dirhami 3 sai ya zama sadaki, ko ba haka ba? Wannan kenan. Ko dirhami 4 ko 5. Ina zuwa akan kallah. Wato wata matsala ce ta zo min da ake ta min tambaya akan ta kwanan nan, na so in goya ta akan wannan. Don haka ni a gani na, kaman a irin su Abuja, irin su Zaria da na sani, ya kamata a tattago aure ba a da abin da za a bayar da ya kai 100,000. Ko da ko cikin kayan auren ne, ba wanda ya ce dole sai kai kayan aure, kamar da shi sadaki. Wannan kenan. Amma dai ba sharaɗi ne dole dole sai rubu dinar ba, ba sharaɗi ba ne. Za a iya komawa dirhami idan aka shiga wani yanayi, inda dama ƙa'idar tana nan. So da haka akwai lokacin da za ta yi amfani.
Bidiyon kenan da cikakken bayani daga bakin Sheikh Maulana Farfesa Ibrahim Makari. Allah ya amfanar da mu da ku gaba ɗaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.